Haka nan matan aure za su shiga fagen da'awa. Sau da haka kina da kuɗi, ki je ki samu mata masu karatu, ki sai musu sabuwar mota duk ran Asabar da Lahadi, duk ranar Laraba, Alhamis, duk ranar Litinin, Talata, ku samu wasu ranaku a shiga cikin mota tare da ke, a je a ce, "To, kuna jin labarin Hajiya wance?" Su ce, "Eh." To yau ga ta ta zo ta gaishe ku, sannan ga malamai za su yi muku wa'azi. Na gama, ki kawo sukari duk ki rarraba musu, ki kawo manja duk ki rarraba musu, ki kawo 5,000 5,000 ki ba su. Wannan 5,000 a nan bariki ke ba ta isa ki shiga supermarket, amma a ƙauye kuma ta isa ta jalin kuli. To gobe in kika dawo kika ce, to za ki gina makaranta a nan, za ku rinka zuwa ana koya muku wankan janaba da wankan haila, sai ku ga sun bi, saboda sun san ke mutuniyar arziki ce. To abin da kika yi menene? Da'awa. Amma kin ga baki ja aya ba, ki ja hadisi ba. Saboda haka kowa ya zage sai yayi da'awa, jama'a. Azumi yayi yanzu, ka samu wani gabjejen falo a gidanka, ka rinka tara talaka kana ciyar da su. A rinka dafa abinci kana kaiwa masallatai. Duk wannan da'awa ce. Saboda haka kar ka taɓa ɗaukan cewa tunda kai baka yi karatun Arabiya ba, baka iya aya ba, baka iya hadisi ba, kai ba za ka yi da'awa ba. Su Usman da suka yi ta hidimar taimakawa addini, sun yi ne a matsayinsu na manyan attajirai masu kuɗi, kuma Allah ya yarda da su, Allah ya karɓe su. Su Sayyidina Abubakar, su Umar, sun ta ɗiban kuɗinsu ana taimaka addinin Musulunci. Duk da'awa ce. Allah madaukakin sarki ya taimaka.